أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na Almiskul Azfari, sharhin Adillatul Akhdari. Yau muna 29 ne ga watan huɗu, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1442. Wannan darasin namu shi ne darasi na 29 insha Allah. Kafin mu ci gaba, akwai tambayoyi wanda tambayoyin nan za su cinye lokaci da yawa, shine gaskiyar magana. Amma dai za mu yi a taƙaice. Mai tambayar na farko yana cewa, mene hukuncin gayawa wani yana ibada amma ba dan Allah yake yi ba? Wato kamar wani, to me hukuncin mai cewa ba dan Allah yake ba? Gaskiya wannan babin malamai sun tafi akan cewa babu wanda ya isa ya ce aikin ka ba dan Allah ba ne sai Allah. Duk wanda ya ɗauki wannan, ya ɗauki ilimin Ubangiji ya ɗora ma kansa. Domin kasancewar dan Allah ko ba dan Allah ba a zuciya yake, kuma babu wani wanda ya isa ya shiga zuciyarka ya ce ga abin da. Saboda haka duk wanda zai iya cewa aikin da kake ba dan Allah ba ne, to ya haɗa tarayya ne da Allah wajen ilimi, wanda kuma bai isa ba. Allah kaɗai ya tasirantu da sanin kayi ba dan Allah ba. Shi yasa ba yake cewa ranar sakamako zai ce ka je gurin wanda kake da shi, amma wani ɗan adam bai isa ya baka hukunci da cewa abin da kake ba dan Allah ba ne. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa da dama musulmai ba sa yi ma kansu zaton alheri. Yanzu idan an zo ana neman a taimaka ma wani ko a gina wani abu, wani in zai zo ya sa miliyan 1, sai ka ga wani bai sa naira 10 ba, amma yana gefe yana cewa ba dan Allah yake ba. Ba ruwanka da shi, ba ruwanka da wannan harka ce wanda ta shafi tsakaninsa da shi Allah. Yawa, kai dai a zahirin gaibi, man sana'a ma'rufan fa kafi'uhu, wanda duk yayi abu mai kyau ku yaba masa, ku yi masa addu'a kawai, kai iya abin da za ka yi kenan. Amma cewa ba dan Allah ba ne, baka isa ba. Wannan Allah ne kadai zai iya cewa aikin da kai ba dan ni kai ba a wannan rayuwar, kai baka isa ba. Na biyu yake cewa, malam, musu da jayayya akwai zunubi in an yi shi? To na farko dai musu wata ɗabi'a ce wacce annabi ma baya santa. Haka nan jayayya abu ne wanda ba a son sa, sai in dan a tabbatar da gaskiya ne. Amma idan musu ne irin yadda kawai kuke yi, ku haɗu ana ta musu akan bol, ana ta musu akan suwaye za su ci zaɓe, ana ta musu akan surutu, wannan annabi baya son sa, don ya ce ƙarshen sa ma gaba yake samarwa a tsakaninku. Kuma da wuya ka samu mutum biyu suna musu a wanye lafiya, da wuya gaba bata shiga ba. Shi yasa ma annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a cikin hadisin da Imam Bukhari ya fitar, inna abghadar rijali ila Allah al-aladdul khisam. Mafi samun fushi a gurin Allah shine mutumin da ya cika musu. Wanda ya fi kowa musu a cikin jama'a, to shi ya fi kowa samun fushin Ubangiji gobe kiyama. Da haka musu ba abu ne mai kyau ba da za ka zo ka zauna kai ta yinsa ana ta surutu. Sa'annan Ƙur'ani ya zargi wasu mutane, yana cewa ma darabuhu laka, babu abin da za su rinka faɗa maka illa jadalan, sai musu. Akwai wasu mutane haka suke, ba abin da suke a duniya sai musu. Shi in an zauna a majalisi wai shine sarkin musu. Ubangiji ya ce kafi kowa mummunan masauki a ranar tashin alkiyama, kuma kai ne Allah ya fi fushi da kai. Wasu malamai suka ce wato alamar ka ga mutum ɓatacce ne, alamar ɓata ta bayyana a kansa shine ka same shi yana yawan musu.
Duk wanda ka gan shi ba shi da aiki sai musu, to alama ce ta ya ɓace. Wanda yake da gaskiya in ya faɗi gaskiya tafiya yake, ba ruwansa da wani, ko ka yadda ko baka yadda ba. Jayayya da musu ba naka ba ne. Dan haka malamai suka ce alamar ɓacewa shine kaga mutum ya cika yawan musu a cikin mutane. Domin a cikin musunsa yana tunkuɗa gaskiya ne, yana kuma son ya karkatar da gaskiya, shi yasa ake ta musu. Tambayarsa ta uku yana cewa malam, me ake nufi da aƙida? To aƙida in a addinin musulunci kake tambaya ba a wani abu ba, abinda ake nufi da aƙida a addinin musulunci shine al-iman jazim billah wa ma yajibu lahu fi uluhiyatihi wa rububiyyatihi. Wannan shi ake kira aƙida. Ka tabbatar da imaninka da Allah ɗaya ne tak, sannan duk abin da ya shafi Allah shi kaɗai yake yin sa, ba wani mutum. Rashi duk ka tabbatar da wannan shine Allah kaɗai, ba ka da camfi da wani, ba ka da camfi da wani abu sai abin da Allah ya ce. To wannan shine kana da aƙida ta musulunci. Amma idan an ce aƙida, to duk wani ƙuduri da ka ƙudurce a kanka za a iya a cewa kana da aƙidar ƴan bol, don kullum a kansu kake musu, don shi ma shine ka ƙudure a ranka. Kamar yadda mai imani da Allah shi kuma kullum Allah kaɗai ne a ransa. To in ka tambaye mu aƙida a musulunci sai mu ce maka al-imanul jazim billah wa bima yajibu alayka min uluhiyatihi wa rububiyyatihi. Wannan shine aƙida, cewa ka samu tabbataccen imani da Allah, kuma duk abin da ya ratayu ga Allah ka zartar masa, abin da ya kore ma kansa ka kore. Wannan shi ake kira wato aƙida. Na gaya muku tambayoyin za su ci lokaci. Wani yana cewa Allah ya jikan iyayen malam, amin. Tambaya ta ɗaya, malam dan Allah ina son amin bayanin ladubban zuwa masallacin juma'a tun daga gida har zuwa liman ya sallame sallar juma'a. Na gode. Ana tambaya ne akan liman, kuma ga sunan suna zaune ko? Abu na farko cikin ladubban juma'a, ka yi wanka ranar juma'a na farko kenan. At-tanazzuf, ka yi tsafta. Adamul halqin lihiya, aka ce kar ka aske gemunka, don wasu in za su zo masallaci askin gemu suke, sai su kwalkwale saboda suna ganin kawai ranar juma'a ce. Min al-adab, don Allah kar a sake yin irin wannan. Min al-adab. Akwai ladubban zama cikin mutane. Mai Minhajul Muslim ya kawo, ya ce ko kwanciya da gingine karkarin kai kana daga kafafuwanka don komai zai iya faru, kuma ka daina kwakular hancinka idan kana zaune cikin mutane, da dai sauran wasu ladubba min al'adab. Ni kun san ba da haƙuri in dai akan gaya wa mutum gaskiya ne, sai dai a yi haƙuri kawai, amma dai na faɗi wannan. Sauran ladubba duk ranar da aka zo kansu zan yi magana. Yawa. At-tatayyub, ko sanya turare, wahiyar duhunu shine shafa mai a gashi, a shafa mai. At-tatayyub wa duhun sha'r, sanya turare da kuma shafa ma gashi. Idan mutum yana da gashi ya shafa masa mai, ya wanke shi, ya tsaftace shi, ya tsefe shi. Wannan yana daga cikin ladabi tun baka je masallacin juma'a ba. Sannan lubusul ahsana siyab, sa kyawawan kaya. Yara ku daina zuwa masallaci ranar juma'a da 'yan suwaitunku da foton wasu kamar shaƙiyan duniya. Ahsana thiyab, ana son ka sa kyakkyawan kaya ne. Na shida, at-tasawwuk, tun baka fito ba ka yi asuwaki don kada ka zo ka rinƙa yi mutane warin baki. Yawa, kada ka shafa irin su man tega ko ka shafa rob, don shi ma yana da tsami, ba a son sa.
Ko kuma ka zo ba ka yi asuwaki ba. Kun ga annabi cewa in ka ci tafarnuwa ma kar ka shigo. Duk waɗannan suna daga cikin abin da ba a so ranar juma'a. At-tabkir, yin sammako, ka tafi masallaci da wuri, kar ka rinka cewa sai liman ya fara huɗu ba za ka zo. Da wuri ake so, wannan ladubba ne. Adamu tafarruqu bainal isnani, idan ka zo ka samu mutane kar ka raba tsakaninsu ka zauna, sai inda izini. Ba za ka zo ka tsallake ka tura wannan ka tura wannan sai ka zauna ba. A za ku dan matsa in zauna, ka nemi izini. Sannan kuma kar ka yadda ka tsallaka wuyan mutane har sau uku ko sau huɗu ko abin da ya fi haka, za ka rasa juma'a na ladanta gaba ɗaya in kai wasa. Sannan na tara, al-istima'u ila al-khutba, zauna ka saurari huɗuba bayan kayi nafila. Na goma, iksarul istighfari wa tasbih, tunda ka zo da wuri ka yawaita istighfari da tasbihi a masallacin. Sannan na 11, taqlimul azafir, ka yanke far ya kuma faɗa wa mala'ikunsa su yadda da shi. To ya shek, akwai laifin da wannan bawan zai yi Allah ya ƙi shi ko kuma babu? Allah ya ja kwana. To abubuwan da ɗan adam yake Allah ya yarda da shi suna da yawa. Yanzu ka ga batun ladubban sallar juma'a da kai, duk waɗannan idan ka yi su Allah yana son ka kuma zai yarda da kai. Amma abubuwan da suke jawo fushi na Allah suna da yawa shi ma akan ɗan adam. Amma malamai abu na farko shine suka ce qatlun nafs, in ka kashe rai Allah zai fushi da kai. Duk zuwa sallah da kake kuwa, in dai za ka kashe rai da gangan Allah zai fushi da kai, saboda ka yi abin da Allah baya so kuma abin da Allah yake fushi a kansa. Don ya ce wanda ya kashe mumini muta'ammidan fa jaza'uhu jahannam, kuma ya ce wa ghadiba alaihi, yana fushi a kansa. Haka wannan yana jawo fushi. Zina tana jawo fushi, cin riba tana jawo fushin Ubangiji, yin sata tana jawo la'ana, sa'annan yin aikata sihiri yana jawo fushin Ubangiji, yin liwaɗi yana jawo fushin Ubangiji, zalunci, ka zalunci mutum haka kawai ya maka aiki ka kibiyansa ko ka zalunce shi, tuguyan shine ƙetare iyaka. Duk waɗannan suna daga cikin abin da suke jawo ma ɗan adam fushi a wajen wato Ubangiji. Sannan jiya na ce in ana tambaya a takaita, kaga yanzu wannan ciki da bai ne, saboda haka zai ci muku lokaci. Don Allah in mutum zai yi tambaya ya faɗi abin da yake son ya tambaye mu, ba sai ka tsaya ka yi ta ba mu dogon tarihin abin da yake faruwa ba. Da fatan malam yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. Allah ya ƙara imani da albarka. Ina da tambaya kamar haka. Malam, na kasance ni ladanin anguwarmu ne, kuma nakan zauna domin yin tasbihi na samun ladar umra, watan tasbihi idan rana ya fito sai na yi sallah raka'a biyu. To amma kafin lokacin yayi ina tashi in naɗe taburman wato masallacin da ake waje. Wani lokaci ma zan yi magana da wani, sa'annan in dawo in ci gaba da zikirina. Idan rana ta ɗaga sai na yi sallah, sai na yi sallata. To malam, yaya matsayin tashi da na yi a gurbin sallah na domin naɗe taburmar wato masallaci da kuma maganar da na yi ya shafi wannan sallar, tunda an ce Ba a son mutum ya zauna yana tasbihi har sai to. A taƙaice dai, idan fitarka larura ce ta naɗe taburman da suke masallaci, wannan ba a cewa kayi laifi, saboda annabi ma idan yayi sallah yakan tashi daga gurin da yake koma wani guri. Amma dai wannan ba hujja bace ta cewa wai in za ka yi nafila sai ka canza guri. Don wasu na ga suna tashi daga inda suka yi sallah su koma gefe su fara, ba wanda ya ce sai ka yi wannan. Amma idan larura ce ta ja haka, to shikenan, wannan ba matsala ba ce. Kuma idan kila wani ya zo, watakila yana son magana, ba laifi ba ne in kai magana wacce take ta shiryaswa, ba magana ce ta hira ba. Sai tambayarsa ta biye ce, malam, wallahi ina cikin damuwa ne na wani laifi da nake aikatawa wato ubangijina, wadda wallahi yana matuƙar damuna, na rasa yadda zan yi, kuma ni kamar da yana cewa shi ma abocin ibada ne, ina sallar dare, ina azumin Litinin da Alhamis, ina sadaka kullum, ina sallar walha, ina sallolin nafila wadda suke bayan, wato wadda suke bayan farilla guda 12, ina zikirin safiya da maraice, istighfari a kullum bayan sau 500. Malam, ina gaya maka yau ina cikin shekara ta 18 ban rasa jam'in sallar asuba ba na farilla, kuma sai na kai wata 5 ban rasa sallah ba, amma na kasa barin wannan laifin da nake yi wa Ubangiji. Malam, don Allah ka taimake ni, yaya zan yi? Ina cikin wannan hali wallahi. Ka bani shawara kuma ka yi mun addu'a. Allah ya ji kan iyaye, ya saka, ya sa a gama lafiya. To, na farko muna maka addu'a, Ubangiji Allah ya sa kyamar wannan laifi a zuciyarka ya zamanto kuma gabanka sun daina aikatawa. Amma shawara shi ne, malamai suka ce la raiba anna aslal ma'asi min madaril qalbi. Wannan babu shakku cewa duk inda kaga ana zunubi to zuciya ba ta da lafiya. Tabbas malamai abin da suka faɗi kenan, cewa zuciyarka a yanzu ba ta da lafiya. Kuma rashin lafiyar nan ba na ciwo ne da za a je asibiti a bilayi a ga likita ya ba da maganin ba. Yanzu dole ka dawo ga annabi, shine zai maka maganin zuciyar. Amma hakikatan malamai sun ce zuciyarka akwai rashin lafiya, domin ayyukan nan da ka ƙirga na alhairai wadda shi ake son kowane mutum musulmi ya aikata, ka kasa barin wannan zunubin, zuciyarka ba ta da lafiya. Fi qalbika marat, haka malamai suka ce, a cikin zuciyarka akwai cuta, ko ta munafurci ko kuma dai cuta na hawan nafs. Shi yasa suka ce cutar da ta dame ka, imma bil inhirafi, ko dai ka karkace matsarin Allah, waɗannan ayyukan da duk ka faɗa kila ba yadda annabi yake son ka yi su kake yi ba, wataƙila shi yasa suka kasa tasiri a kanka. Suka ce imma bil inhiraf, Ko dai kai karan kanka ne ayyukan da kake ta faɗa kana yin nan baka tsayar da su tsakaninka da Ubangiji ba watakila, ko kuma kana yin su ne a hanyar da ka ga dama, an faɗa baka tsaya ka kyautata su ba, zai iya yiwa. Suka ce idan ka samu wannan to zuciyarka ce take da rashin lafiya, kana kwaɗayin aikin amma in ka tashi ba za ka yi shi a kaifiyar yadda ake so ba. Ɗaya kenan. Wa imma bil hawa, ko kuma a cikin al'amuranka akwai son zuciya mai yawa. Kana yin waɗannan salloli amma akan harkar duniya kana da babakere ta haɗama, wataƙila shi yake jawo maka. Kuma wannan amsoshin da nake bayarwa shine ittifaƙin malamai, don haka in kana jin waɗannan abubuwa to su ne matsalar. Kaga ba wanda zai iya ce maka kai ne kawai ka san abin da kake ciki. Wala Allah idan abun duniya ya zo kana da babakere da haɗama, ba ka ƙaunar ‘yan uwanka su samu wani abu, to za ka samu wannan cutar, ba za ta barka ka daina wancan mummunan aikin ba, ko da kuwa kana sallolin. Biyu kenan daga cikin cutar. Wa imma bitakabbur, ko kuma a cikin zuciyarka akwai girman kai, wanda kana sallolin amma ba wanda ya isa ya tankwasa ka akan wani abu ka saurara masa, kuma zai iya yiwa. Suka ce wannan cutar idan tana damunka a ranka to ba za ka bar wancan zunubin ba. Na huɗu, wa imma bil jahal, ko kuma duk abin da kake da jahilci kake ba da ilimi ba. Malamai ne suke wannan magana, ai tambayar mu ya za a yi, kuma shawara muke bashi. Yawa, wa imma bil jahal, ko dai kana da wani jahilci, abubuwan baka dora su akan yadda ya kamata ba. Na biyar, wa imma bil ghafla, ko kuma rafkana ka ta yi yawa. Abinda ake nufi da rafkana shine yanzu za a ganka kana aikin alheri, kuma yanzu za a ganka kana sabo. Shine abin da Qur'ani yake cewa khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a. Ya gwama ayyuka guda biyu, ta gefe guda ayyukansa suna da kyau, ta gefe guda kuma ba su da kyau. To idan ka samu wannan, to da wuya ka daina barin zunubin da suka dame ka. To ga shawarwari. Idan waɗannan abubuwa guda biyar su ne suke sa ka kake aikin sabo, kuma tare da kana na filfili, kuma kana fita sallar asuba. Na farko suka ce ka ji tsoron Allah, duk sallolin nan da kake ina jin ba a karɓe su ba. Suka ce da an karɓa wallahi ba za ka yi zunubi ba, dan shaida ce daga wajen Allah. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hana alfasha, magani ce. Kun yadda da Allah a nan ko ba ku yadda ba? Suka ce to inda an karɓe ta ba za ka yi wannan aikin ba. Don haka sai ka sake shiri. Waɗancan cututtuka guda biyar ka san yadda za ka yi. Saboda wani yana sallah kuma yana sata. Ya zo gaban annabi ya ce, ya Rasulallah, fulanun yusalli, wane yana yin sallah, wa yasruk, yana kuma sata. Sai annabi ya ce to satamna'uhu salatuhu, idan dai yana yi ana karɓa zai daina, idan ku ba a karɓa ba zai daina ba. Wannan ɗaya daga cikin shawara da muke baka kenan. To sannan ga magunguna kamar 12 ko sha. Ka yi ƙoƙari ka samu karatun daga baya ka sake bin su. In kuma kana jin mu kana da alƙalami ka rinka rubuta su. Magunguna ne tabbas na waɗannan damuwar da kake ciki. In dai ka ɗauke su za ka yi, to za ka samu magani, za ka daina wannan zunubin. Na ɗaya, ikthar min tilawatil Qur'an, ka yawaita karatun alƙur'ani lailan wa nahara, za ka samu magani. Domin shi alƙur'ani shifa'un ne lima fi sudur, waraka ce daga abin da ke cikin zuciyarka, zai warkar da shi. Na biyu, Ash-shu'ur bit-tauba, ka rinka jin kullum kai mai laifi ne, kana taiwaita tuba. Kullum ka rinka jin kai mai laifi ne, ka yawaita tuba. Na uku, wancan a ranka za ka rinka ɗora ma ranka kullum kana da laifi don ka tuba. Na uku, at-taubatu bil fi'l, a aikace ka rinka tuba. A aikace ba za ka yi waɗannan ayyuka ɗin ba, shine a aikace ka tuba kenan. Na huɗu, ikhlasu niyya, ka tsarkake niyyarka tsakaninka da Allah, magani ne wanda zai sa ka daina waɗancan zunuban. Na biyar, addu'a'u ila Allah, kai ta roƙon Allah kuma akan ya tabbatar da zuciyarka akan shiryar. Na bakwai, ibti'adu an asbabil ma'asi, ka nisanci duk abin da suke kawo zunubi. Inda kana jin kiɗa ka daina, in kana zuwa filin wasa da ake sabo ka daina, idan abokanka suna magana na cin naman mutane kana shiga ka daina. Duk wani abu da zai sabbaba aikin zunubi sai ka nisance shi. Wannan shine zai taimake ka. Na bakwai, tazakkurul maut, ka yawaita tuna mutuwa. Ka yawaita tuna mutuwa, kaga cewan anya zaka kai in an jima. In dai kana da wannan tunanin ba za ka taɓa zuwa kai wancan saƙon ba, domin yanzu ma kana tsammanin za ka mutu. Na takwas, istisharu muraqabatullah, ka rinka ji a cikin zuciyarka Allah yana kallon ka duk inda ka shiga. Don haka ba za ka shiga inda za ka ce za ka ɓuya ma Allah kai zunubi ba. Ka saka wannan a ranka, zai taimake ka wajen wannan mummunan aikin. Sai na tara, mujalasatu salihin, kar ka yadda ka rinka zama da ashararai. Duk inda salihan bayin Allah suke ka je ka zauna da su, kar ka zauna da munafukai da fasikai da masu gulma da 'yan mita da maganganun banza. Kar ka yadda ka rinka zama da su, za su rinjaye ka. Ka koma cikin salihai. Na goma, i'tisamu billah, ka yi riko da Allah. In Allah ya ce yi nan, nan za ka yi. In Allah ya ce kar ka yi nan, ba za ka yi ba. Shine ka yi riko da Allah, zai taimake ka. Sai na 11, alhirsu ala sala, kullum ka rinka kwaɗayin yin sallah. Ka rinka jin sallah ita ce babban muhimmin al'amarinka. Kamar yadda kai in an sa ranar aurenka kake kwaɗayin ta zo, haka za ka rinka kwaɗayin zuwan lokacin sallah, za ka samu waraka. Na 12, almuhafazatu ala azkari sabahi wal masa. Duk da cewa a cikin tambayarsa ya ce yana yin wannan zikirin safe da na yamma. Abu na 13 shine ishtigalu bid-da'wati ila Allah. Ka shagaltar da kanka akan cewa kai ma duk wanda ka gani yana sako zaka hana shi. Waɗannan su ne magunguna waɗanda malamai suka fitar akan mutumin da yake aikata ibada yana zunubi kuma ya kasa bari. Waɗancan cututtuka guda biyar mun ambace su, waɗannan kuma su ne magunguna guda 13. Don ya ce mu ba shi shawara ko? To wannan ya sa muka ɓata lokaci akan mu amsa tambayar, kuma mu zaƙulo masa abubuwan da malamai suka yi ittifaki akan su ne magunguna. Wanda duk yake jin kamar sa yake ya ɗauki waɗannan ƙa'idojin ya ta yi, in ba haka ba za ka warke ba. Kada wani ya ɗauka wai sallah za ta hana shi shiga wuta. Duk ayoyin azaba da suka zo duk akan ibadojin nan sai da suka zo, saboda haka sai ka kiyaye su. Kar ka ji wai kawai ka zo kai sallah wai ba za ka shiga wuta ba. A ba Allah ne ya ce fa wailul lil musallina ba? A to akan sallah aka yi, kuma masu yin sallar ne Allah ya ce za su shiga azaba saboda wani dalili. Dan haka idan sallah kadai ka ɗauka ba za ka kiyaye waɗannan ba, to in kai wasa za ka shiga wuta. Wallahi da sallar ka da komai sai a same ka a wuta. Ai Allah ya yi magana akan zakka ko? Akwai masu yi, amma ce la tubtilu sadaqatukum bil manni wal adha kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas wala yu'minu billah. Imanin ma Allah shafe masa yi gaba ɗaya bayan ya ba da zakkar, kuma ya ba da zakkar ma, amma Allah sai shafe masa imanin gaba ɗaya saboda ri'a an-nas.
Dan riya ne, ba dan Allah ba. Kuma da ya zo magana akan azumi, mai annabi ya faɗa? Ya ce rubba sa'imin, da yawa mai azumi ba abin da yake sa sai yunwa, ba lada. Kun san dai kenan wato fa sai ka sake shiri ko? Ba wai magana ce ta kawai kana kaza kana kaza shikenan zaka tsira ba. A'a, sai ka bi ka'idoji. Da yawa waɗanda manzon Allah ya ce suna azumi, babu abin da ke cikin azumi. Kada wannan ya ta yaudararka, ka dawo ka bi waɗannan ƙa'idojin. Wannan shine shawarar da muke gaya maka. Don wani ayyukan za su yi ta yaudararsa, ko ba haka ba? Sannan abubuwan da suke ɗaure aikin Allah ya karɓe su kuma bai bi su ba, to ba za ka tsira ba. An gane? Kuma kaga ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da yawa masu ƙiyamun laili cikin dare, babu komai a cikin ƙiyamun lailin su illa sahar, sai kwana ba bacci, nan ma ba lada. Saboda haka annabi yana shirya ka ne don ka samu matakan bi, ba aikin kadai ake da buƙata ba shi da ikhlasi ba. Shi yasa nake gaya muku wannan tambayar tasa tana da muhimmanci don za ta iya shafan kowa. Yawwa, ka dubi akan aikin hajji, cewa aka sai kai hajji mabrur. Yanzu na rubuta wani littafi akan hajji mabrur, ka je ka ga sharuɗan da ake son kafin ka samu hajji mabrur. Sai ka kasa mutum 1000, watakila ka samu mutum 10. Yadda malamai suka shirya hajji mabrur, balle ma yadda ake tafiya ɗin nan, kai ta mutum magana yana jin kawai al'adunsa ya kamata ya ta yi. So akwai matsala malam. Malam ya ce akwai wasu abubuwa guda uku waɗanda in sun samu zuciyar ɗan adam suna jawo masa wannan matsalar. Na ambace su a can, amma akwai wasu. Na farko ya ce akwai alghafla, rafkana da son duniya yana juyar da zukata. Muzinnatu sigarin zunub, kai ta aikata zunubi sai kai tsammanin wai zunubin ɗan ƙanƙani ne. Da haka za ga mutum yana zunubi yana dariya. Allah ne fa ya ce karkai, amma kuma kana masa zunubin kuma kana masa dariya. Imam Ahmad bin Hanbal ya yi wata magana, yana cewa idan kana yi ma Allah wani irin zato, to wallahi baka san da abin da Allah zai maka azaba ba, kamar yadda kuma baka san da abin da Allah zai maka rahama ba. Ya ba da labari wata sunna ce wani mutum ya raya na cewa kada ka shiga banɗaki inda ake tsammanin mutane za su ganka sai da wani kwarjalle ko fan ko tawul, kar ka tuɓe tsirara haka kawai. Wannan sunnar wani ya tsara yake binta, da wannan ya shiga aljanna. Baka san ta inda Allah zai ma gafara ba. Yanzu akan yanke farce, akan yanke farce, ba annabi ya ce ka yanke ba? Wallahi in kai wasa akan wannan girman kan da kake bayin farce sai yayi zako zako akan sa kadai, in Allah ya ga dama zai saka wuta. Wallahi billahi, saboda baka san ta ina ne Allah zai fushi da kai ba. Abin da ya kamata shine ka bi. In an ce ka bari, ka bari. In an ce kayi, kayi. Kuma in ka tashi kayi dan Allah. Wannan shine kawai ka huta. Amma ka ga aiki ka rena shi, to baka san irin jafa'in da zai jawo maka ba. Muzinnatul abin nan sigarin zunub. Da yawa daga cikin mu suna kallon zunubi kanana ba komai ba ne. Ai annabi cewa shi zunubin ƙananan kada ka rena su. Yace duk duwatsun duniya da ka gani daga tsakuwa suka fara, suka girma suka dawo haka. Da haka ƙananan zunubai in suka taru maka halakar da kai za su. Abu na uku shine bu'dul maut. Mutane suna da zaton ba za su mutu ba. Da haka yanzu wani yana yaudarar kansa, shi yanzu zai kecire ni yayi tsiyar da duk ya ga dama, ba zai mutu ba. Don haka ya nesanta mutuwa da shi, kuma shaidan ya yaudare shi. Babansu ma bai mutu ba sai da ya shekara 85 zuwa 90. Don haka shi yanzu yana 30, akwai saura 50. Shaidan ne yake jawo maka wannan yaudarar. Akwai masu cewa su gadon tsawon rai suka yi don kakansu ya yi shekara 100. Wa gaya maka? Kana yaudarar kanka, shaidan yana son ya wahalar da kai.
Allah da ya fara zuba halittar wani a cikin mahaifar uwarsa ya ce ya fasa. Ya buda'ul khalqa, shi ya fara halitta in ji Allah, summa yu'idu, ya ce na fasa. Akwai wanda ya ce dole sai an yi? Allah ya ce na fasa, ki yi barinsa ba na son sa. Ba zai zo duniyar ba. Uwa dole sai kin yi bari, na fasa halittar, sai yaya? Saboda haka kada wannan ya yaudare ka. Bu'udul maut, kai ta tsammanin wai ba za ka mutu da wuri ba. A'a, ka daina wannan magana. To wannan su ne shawarwari akan maka Allah, muna fata mun ba da shawara kuma za ka yi amfani da su. Sannan kuma muna ƙara maka addu'a, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gyara maka zuciya, ya gyara mana zuciyarmu. Muna maka fatan alheri. To sai mu dawo kan karatunmu. Muna da minti nawa? Ta. Shurutul amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. A wancan satin mun fara magana akan al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, ko? To sai malai ya ce akwai sharuɗa na umurni da abu mai kyau da kuma sharuɗa na hana munanan aiki. Awwalan, na farko daga cikin sharuɗa shine al-ikhlas. Kayi ikhlasi, kayi dan Allah. Duk wanda zaka hana shi mummunan aiki, ya zama dan Allah ya hana aikin kake hana shi, ba kana hana shi ne dan tozarta shi ba, ba kana yi masa ne dan cin mutunci ba, ba kuma kana yin sa dan kai babba ne ba, kana yin sa ne dan Allah ya ce a cikin umurni da abu mai kyau al'umma take gyaruwa. Dan haka yasa na hana ka mummunan aiki kuma na ce ka yi kyakkyawa dan za ka gyaru. Wannan sharaɗi ne. Kada ka zo hana mutum mummunan aiki, cin mutunci kake da wulaƙanci da ƙasƙantar da mutum, ba a buƙata, ya zama dan Allah. Saniyan, daga cikin sharaɗi shine al'ilmu, ilmi. Domin ba za ka ce a yi abu mummuna ba, a yi mu abu kyakkyawa ba, amma ba ka da dalili a nassin ƙur'ani ko nassin hadisi ko maganganun malamai. Dole kuma sai ka yi karatu. Dole da ilmi ake yin wannan. Ba dama ka ce a yi kaza ba tare da an samo dalili daga Allah ko dalili daga hadisan manzon Allah ko dalili daga bayanan malamai. Dole sai ya zama akwai ilmi. Kenan jahilci ba zai iya wannan aikin ba ko? Dole sai an hada da ilimi. Thalisan, abu na uku shine as-sabr, haƙuri. Domin duk wanda ka tinkare shi kana son ka hana shi mummunan aiki, to idan baka yi sa'a ba ma zazzagin ka zai, in baka da haƙuri ba zai yi ba. Duk wanda zaka zo ka ce masa abu kaza mummuna ne, wataƙila in ya maka mai sauƙi ya ce kar ka shiga rayuwarsa. Haka ne? Karka shiga rayuwarsa, ka bar shi yayi abin da ya ga dama. Sannan a gefe guda kuma idan a kyakkyawan aiki ne ka ce wane tashi kai sallah, tashi kai zikiri, tashi kai karatun alƙur'ani, tashi kai istighfari, tashi kai tasbihi, ko yi sadaka saboda Allah ya hore ma, ka taimaki waɗanda ba su da shi. To idan ba kai sa'a ba, a nan sai shaiɗan ya cusa masa girman kai, ya samu ɓacin rai. Saboda shi kullum in an ce mutum ya abun kirki, to abinda wani zai fara yi maka magana shine ca, to naji mai wa'azi, abinda zai gaya ma kenan. To in baka yi haƙuri ba, kai ma ka fara cewa dan na gaya maka shine zaka gaya min wannan maganar, zai ce eh an gaya ma, sai me? To daga nan zai fara cewa bai son iskanci. Yanzu kaga duk aikin da kake ya mai da shi wa iskanci. Saboda al'amru bil ma'ruf yana buƙatar haƙuri. Za a maka ƙarya. Yanzu misali za ka ga cewa za mu zauna muna karatu, a fito da mas'ala, ka gaya wa mutane Yanzu dai mun faɗi abubuwa 13 wanda za su amfani mutane. In ka haɗa da waɗancan biyar, 18. Idan ka haɗa da uku na ƙarshe, 21. Amma yanzu a cikin 21 nan akwai wanda a cikin mutane in ya saurara ya samo kuskurenka guda ɗaya, ba zai faɗi 21 ba, mummuna zai ta faɗa a gari. Ya ce kaza, ya ce kaza, kuma yana faɗa ne saboda a aibanta ka, ba wai yana faɗa ne don ya isar da saƙo ba, yana faɗa ne kawai don dai ya aibanta. Eh, yau kuma ya ce kaza, amma da ka ce a istighfari ba zai ce ya ce a yi istighfari ba, ba zai faɗa ba, sai dai ya samo wannan abun. Kuma dalilin da yasa yake maka wannan, saboda al'amru din bil ma'ruf, umurnin da kai da abu mai kyau shi baya so, zuciyarsa akwai munafurci. Wannan kuma yana samun mutane da yawa, da yawa daga cikin mutane suna samun kansu cikin irin wannan hasadar da irin waɗannan matsalolin. To sai kai haƙuri, ka yi haƙuri da abin da mutane za su faɗi. Rabi'an, na huɗu, arrifqu, shine tausasawa. Wato ya zamanto akwai tausasawa. Annabi yana tausasawa, yana kuma zafi. A inda ya kama ya zafi zai yi zafi, a inda ya kama ya sauƙi zai yi sauƙi. An gane? Da wani lokacin za a baka labari a ce maka fiskar annabi ta canza, idanunsa sun yi ja, ya hau kan mimbari yana wato da ɓacin rai saboda abin da aka yi. Shi yasa haka halin Alkur'ani yake, haka kuma halin annabin yake. Annabin yana kira wani lokaci taushinsa da laushinsa ya kai kowa ma kamar zai haushi, amma wani lokacin idan ya hau aka fusata, to sai mutum ya ji kamar ba zai ma shiga aljanna ba. Akwai sahabin da annabi ya yi magana da shi, ya ce sai da ya kwammace da uwar shi ma ba ta haife shi ba. Saboda haka akwai irin wannan. Don haka kenan kowanne yana zuwa, arrifuku yana zuwa a mahallinsa, a shidda ɗin ma shi ma yana zuwa a mahallinsa. An gane? Khamisan, na biyar, albad'u bil ahammi wa taqdimihi ala ghairihi hasba ma taqtadihi al maslaha. A gyara maslaha ne, wani nasa lamun ɗin bai fito ba ko? Maslaha. Albad'u, farawa, bil ahammi, da mafi muhimmanci, wa taqdimihi, da gabatar da abin da yake mafi muhimmanci, ala ghairihi, akan waninsa, hasba ma taqtadihi al maslaha, gwargwadon yadda maslaha ta hukunta. Wato idan za a yi umarni da abu mai kyau, sai a fara da abin da ya fi muhimmanci, har a kai kuma wanda bai kai wannan na farkon muhimmanci ba. An gane? Yanzu mutum ne ya zo zai musulunta, ya zo zai musulunta, ka ce masa kana da kuɗi? Ya ce yana da kuɗi. Ya ce to akwai zakka. Bai fa karɓi musuluncin ba kake wannan bayanin. Akwai sallah kuma guda biyar, sannan da daddare ana tashi a rinƙa yin nafilfili. Ka iya karatun Alƙur'ani? Ce a bai iya ba. To sai ka koya. A to wannan ba shine muhimmin abu ba. Ga su dai ayyuka ne masu kyau ko? Amma ba su ne muhimmancin ba. Abin da ya fi muhimmanci shine ka ce la ilaha illallah, ka shaida wannan babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Yawa in ya ce sallar ma guda biyu zai kai haƙuri kai malam, kai ta masa addu'a yayi guda biyu, wata rana zai ce a ƙara masa ta uku, sai ku ta tafiya haka, ba cewa za ka yi munafikin banza ba. A wani zai iya faɗa sai ka ji ya musulunta amma wai sallah biyu zai. Waye zai rage maka bayan Allah ne shar'a? Kai ta wannan kwakwazon ba haka ake yi ba. Wannan kwakwazon da kake yi a ɗan cikin gida ake yi ba. Amma wanda ya zo zai shiga yanzu a hammu ya kamata ka gabatar masa, ya fahimci wannan, ka gaya masa amfanin da zai samu bayan ya faɗi la ilaha illallah. Ka ce duk zunuban da ka yi a baya wannan kalmar duk ta wanke su, kuma duk zunubin da ka yi ɗin yanzu an rubuta su lada ne, an mai da su lada. Kuma yau da za ka mutu wallahi aljanna za ka tafi.
Sai ya karɓa. Amma ka fara ce masa kana da kuɗi, akwai zakka? Ja, to yanzu kenan ashe mutanen nan dama ko ka san zai iya yiwa, saboda baka fara da ahammu ba. Da ahammu ya kamata ka fara, kuma da shi ne ashal, mafi sauƙi. Yawwa. Innal labiba idza ba da min jismihi mardani mukhtalifani dawa al akhtara. Mai hankali, ya ce mai hankali, iza ba da min jismihi, idan wani abu ya bayyana a cikin jikinsa, mardani na rashin lafiya guda biyu, cututtuka ne guda biyu suka same shi, mukhtalifani kuma sun saba ma juna rashin lafiyan, dawa al-akhtar, zai fara maganin cuta mafi hatsari. Duk mai hankali, an gane, ciwo biyu suka same ka sun saba ma juna, in kana da hankali da wanne ya kamata ka fara shan magani? Mafi hatsarin. Amma idan ka ce to bari ka fara da ko, kaga kenan ai farawa da wacce take mafi hatsari shine a hammu, domin watakila in ka warke daga mafi hatsarin ɗayar kan ko a jaye-jaye za ku gama ko. Amma idan ka tsaya kana ta lallamin wannan, sannan waccar kuma ita tafi hatsari kuma ita take ci gaba, baka nema mata magani ba, to za ka kasa, kuma ya nuna kamar baka da hankali. An gane? Sadisan, sharaɗi na shida, mura'atul masalih wal mafasid. Wannan ƙa'ida ce har gwamnatoci ya kamata su yi amfani da ita. Mura'atul masalih wal mafasid, a fara kiyaye abin da zai kawo ma al'umma kyautatuwa, an gane, kafin abin da zai ɓarnata ta. Misali zan baku a nan, kuna da shugaba yana shan giya. Shan giya zunubi ne. To sai kuka haɗu kuka gama ittifaƙin kuka ce ya kamata ku kashe shi, ko ku kore shi, ko ku saukar da shi. Kuka gama ittifaki kuka fito, ku ba ku yi la'akari da cewa fa idan kun zo dukkan ku za ku iya mutuwa ba. Waɗanda yake masu kare shi duk za su iya kashe ku. To yanzu daidai ne ku fito a kashe ku a rasa ku su ci gaba da shan giyar su gaba ɗaya, ko kuma daidai ne ku ci gaba da yin haƙuri ku je kuna masa nasiha ya daina shan giya? Wanne za ku yi a ciki? Masalih, ya kamata ku kalli masalih ba mafasid ba. An gane? Saboda gabatar da masalih shine yafi kafin mafasid. Sa'an nan kuma duk abin da za ka ya jawo ɓarna fiye da kafin ka jawo shi, to yin haƙuri da shi akan waccar maslahar ita ne tafi. Ban sani ba ko kun gane magana. Duk abin da in ka jawo shi ɓarnarsa za ta gallabi mutane, kafin a jawo shi wahalar da ake ciki ba ta kai wahalar da bayan an jawo shi za a samu ba. To ka yi haƙuri mutane su ririta da wannan ɗin, domin waccar ɗin idan ka jawo ta za ta fi wannan matsalar. An gane? Sabi'an, na bakwai, lokacinmu ya kusa ko? Yajmalu bil amir bil ma'ruf wan nahi anil munkar. Yana da kyau mai umarni da abu mai kyau ya adonta umarninsa da abu mai kyau, da haninsa ga mummunan aiki ya masa ado, shine wajen ijadul badili, samar da canji, anil munkar, akan abin da yake mummuna, in amkana, idan hakan din zai yi. Ma'ana abin da ake so a nan shine ka yi ƙoƙari ka adonta da'awarka da abin da kasancewan zai adonta da mummuna da kawo wani abu kyakkyawa. Allah ya yi wannan misalan a cikin Alƙur'ani da yawa. Misali a mu'amalar yau da gobe ko yau da kullum, wato idan Allah ya haramta abu, To yakan canza haramcinsa da wani abu halattacce makamancinsa, ko da ba su zamanto ɗaya ba, amma za ka samu suna kama. Mu ɗauki giya, Allah ya haramta ta, ko? Amma ya halatta a sha tsumi. Ko tsumi ba abin sha ba ne, kuma ya halatta ka sha kunun zaƙi, ya halatta ka sha zoɓo. To don me sai ka sha giya ga zoɓo? Me yasa za ka sha giya? In dai ka sha ne, ai akwai abin sha. Ya haramta giya sai ya ce ga zoɓo. Na? Yawa, ga Coca-Cola, ga su Mirinda, ga wane ne wata wai menene ake kiranta ma? Ni ba na shan su, ba Maltina ba, duk waɗannan abubuwan ba ruwana da su. Ka sha ruwa kawai. Amma fa ban ce kar ka sha ba ni. Yawa, ni dai ba ruwana da su. Yawa. Ya haramta zina, sai ya ce ai aure. Bai kawo canji ba? Ha, to duk yadda za a yi idan ka zo kore abubuwa, ka yi ƙoƙari a da'awarka ka samo canjinsu. Ka canza abin ƙi da wani abun da mutane za su so. Ko? Ya haramta riba, sai ya halatta a ci riba. Ko ba haka ba ne? Duk abin da Allah ya haramta muku nan, sai da ya kawo muku canji. Ya halatta annamimanci da gulma da giba, sai ya ce ya halatta kai ta zikiri. Ba harshe ba ne dai, ka je kai ta magana. Ina ce dai dama buƙatar ka magana ne, ka zagi wancan, to yanzu ka zauna kai ta astaghfirullah, ba a canza maka ba? Wa, wai ba a canza ma ba? An canza maka. So a cikin da'awa haka ya kamata a yi. Duk mai da'awar da ya san abin da yake, ba zai ɗauko abin da zai wahalar da mutane, ya zo ya ɗora su a kai, ya kawar musu da abin da yake mafi sauƙi ba. Saboda wannan ba hali ne irin na manzo Allah ba. Manzo Allah duk inda abubuwa suka zo, in ma na zaɓi ne, zai ce sai na zaɓi sauƙi, ba na zaɓar wahala. Don haka kada ka ɗora mutane akan wahala. Wallahu yuridu bikumul yusr wala yuridu bikumul usr. Allah baya nufin ku da tsanani, yana nufin ku da sauƙi. Don haka a cikin al'amru bil ma'ruf sai ka kula. Ko? Yawa. Yanzu in ka ce sai ka sha taba, akan me? Saboda tana da ƙanshi? Na'am? Baka ce komai ba. Saboda tana da ƙanshi? Kuma tana da zaƙi? Kuma tana da daɗin ji? Babu. To in buƙatar ka hayaƙi ne kullum, kunna turaren wuta. Ko ba shi ba ne dai? Eh mana, in dai hayaƙi kake so kullum, kai sai ka sha hayaƙi, to ka kunna turaren wuta. Ba shi kenan ba? Komai da ka sani Allah in ya kawo shi na abin ƙi ne, in ya kore shi sai ya kawo maka wani abin da zai mai wannan gurbin. Saboda Allah hikimarsa da tausayinsa da rahamarsa akan bayi, baya son ka shiga wani irin hali. To amma ka ƙi kunna turaren wuta, kana ta shan hayaƙi mai wari, ya cuce ka, ya cuci maƙwabcinka, ya cuci na kusa da kai, ya cuci matarka. Ga 'ya'yanka ma suna maka kallon kamar wani shawaragi shawaragi, ka yi haƙuri. Wallahi, la, babanmu shan taba yake yi. Haka za ka ji 'ya'yanka suna faɗa. Shan taba yake yi. Ko wani mutum ta can haka yana sha, amma a ɓoye. Idan mutane duk sun san yana sha a ɓoyen. Ko wani yaronsa babba haka, har ya je yana diploma haka. Da ya san in ya tafi yana sha yana dawo, shi ma yaron sai ya sayo kwalin sigari. Daidai lokacin da uban zai dawo, shi ma sai ya kunna ya tsaya a ƙofar gida. Shi ba ma sha yake ba, kawai kunnawa ya riƙe. Ya ga yadda uban zai. Kes ɗin ya zo gurinmu, na ce, to yaya kenan? Za ka ci gaba da sha ko shi ma zai ci gaba da kunni? Su kaga ba daɗi. Saboda wallahi baka isa yanzu ka zo nan cikin masallaci muna zaune ka kunna taba ba. Ba wanda ya taɓa kawo gudumawar taba masallaci. Ko akwai? Akwai wanda ya taɓa kawo, amma ba a kawo muku gudumawar turaren wuta? Ana kawowa. Kunna a ji ƙanshi.
Amma duk yadda ka so da neman lada, ba za ka zo ka samu liman ka ce kwalin sigari ne in an tada safu a rinka kunnawa. Wala baka isa ba. Ko za ka yi wannan? To aibi ne kenan. Eh, na'am, lokaci yayi, na ji abun ma ya ɗauke ko? Shi ma ya sallame mu kenan. Jama'a, sai haɗuwa ta gaba insha Allah. Da Allah a tuna man ko kai sati mai zuwa za mu yi magana akan falalar istighfari. Darasin da za mu zo da fa'idoji guda 40 na istighfari. Abin da yasa za mu kawo wannan saboda yadda ƙasar nan take ciki a yanzu. Muna da matsaloli jama'a, wasu ku ba su sani ba, amma muna cikin wani irin hali da duk yadda ba ku tsammani. Wannan istighfarin shi za a kama ko ina a daina aikin zunubi. Darasinmu na wannan sharhul kaba'ir din za mu ajiye shi, wannan fa'idojin insha Allah su za mu yi magana. Ka tuna min ko da ranar Lahadi, don wannan kayin nawa tarkace sun masa yawa. An gane ko? Yawa. Na? Eh, tarkacen ba? Eh, lalle dai kam. Sannan masu Afirka TV sun ce a tuna wa mutane. Eh, wai sun ji shiru. To dai yanayin ne ka san gashi nan, sai dai Allah. Na? Eh, masu kuɗin kuma suna waje. Yawanci duk nan gabana ya ku bayi ne, sai kuma retired. Eh, Allah Ubangiji ya taimaka. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilai. Nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilai. Ya Allah, kai mana albarka. Allah ka zaunar da mu lafiya. Ubangiji, waɗannan fitintunu a ƙasa muna roƙonka ya Allah ka kawar mana da su ya Allah. Ubangiji, waɗannan mutane in za su shirya Allah ka shirya su ya Allah. Idan ba za su shirya ba Allah ka yi maganin su. Allah ka shiga tsakanin mu da su ya Allah. Ubangiji, akwai mabukata cikin mu, duk wanda yake da buƙata Allah ka biya masa bukatarsa ya Allah. Akwai masu tsanani waɗanda suke rayuwa cikin rashi, babu, ba sa samu, ba aikin kuma babu. Allah kai ne mai makullin taskar arziki, ka wadata kowa da wadatarwarka ya Allah. Ubangiji ka yassara musu ya Allah. Waɗanda ba su da gidaje Allah ka ba su gida. Masu bukatu Ubangiji Allah ka biya musu. Marasa lafiya Allah ka warkar da su, a gida suke ko a asibiti. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.